والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم تضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin yardansa da amincewarsa ya sake haɗa fiskokinmu a wannan safiya mai albarka, ba don komai ba sai don ɗorawa daga inda muka tsaya a wannan karatu da muka ɗauko, wadda wannan shine darasi na 129. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, duk hanyoyin da shaiɗan yake bi ya ɓata wa bayin Allah ayyukan su wajen riya, sum'a, girman kai da yi ba don Allah ba, duka Allah ya kare mu. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya. Dukkan waɗanda suke gida ko asibiti marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suke da lafiya, Allah ya ba su ikon yin da'a wa Allah da lafiyan da ya ba su. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, dukkan waɗanda suke cikin halin ƙaƙanikayi ko halin ƙunci, Allah ya fitar da su. Muna roƙon Allah ta'ala, dukkan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya musulmai, Allah ya gafarta musu. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kalmar shahada. Allah ya sa mu wanye lafiya. Za mu tashi insha Allah ta'ala shafi na 92 a cikin Alƙur'ani, aya ta 87 a cikin Suratun Nisa'i, sura ta 4. Faɗin Allah ta'ala, Allahu la ilaha illa hu.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا.
Allah ya ji kan mahaifa. Iya nan kawai ya kamata in ce mana kowa ya nemi wani murya kawai ya fara. Saboda in ka fara za ka koya da karatun Alƙur'ani. Wasu a da, wato wasu, na ce a da, wasu za su yi tsammanin Hausa nake. Wasu ada'i, yadda ake hawa da yadda ake sauka da yadda ake karantawa. La'alla inda muryanka ne za ka karanta ba daidai ba.
Amma la'alla in ka ɗauko muryan wadda ya san yadda ake karantawa, to zaka ji kana tafiya tare da fassara, sai ga ana samun tadabburi. Allah madaukakin sarki ka ba mu alqur'ani.
Amin.
Allahu la ilaha illa huwa. Wannan kai kowa yadda. Allah madaukakin sarki shi kadai ne. Duk duniya ba za ka ji an kira wani bawa da suna Allah ba, amma za ka iya jin an ce wani muminun, wa qala rajulun muminun. Za ka iya ji an kira wani da sami'u. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu sami'an. Za ka iya jin an kira wani da basiru, wani ma Bashir ne sai ya dawo basiru. Za ka iya jin an kira wani da halimu. Za ka iya jin sunayen Allah akan iya cire musu alif da lamun a ambaci wani da shi, amma banda Allah. Babu duk duniya wadda zaka ce bishi lahu, babu shi. Suna ce wadda take zuwa da ma'arifanta. Wannan kalma ta Allahu la ilaha illahu zaka same ta sau tara. Huwa, ana guda ɗaya, innani ana Allahu la ilaha illa ana, suratul Taha ko? Wannan aya faɗin Allah Allahu la ilaha illahu, iya muƙaddimanta tana kama da aya mafi girma a cikin Alƙur'ani. Ita ce ayatul kursiyyi. Ka san kuskuren mu da dama suka ji sun ce dan yi min ayatul kursiyyu, kuskure ne. Ba ayatul kursiyyu ba ne. Ganin neman gira sai ka rasa ido har da ma ramin ido. Ayatul kursiyyi, an gane? Ba ayatul kursiyyu ba ne. Yawwa. Allahu la ilaha illa huwa. Allah nan dai babu wani abin bauta da ya cancanta a bauta masa illa huwa, sai iya shi. In ka zo la ilaha, ka je daga faɗa da larabci? To in ka zo da larabci kai ma ka zo ka ce la la ma'abudu. A'a, me ya kamata ka ce? La ma'buda, la raziqa, wala khaliqa. Wannan fatahar ta dinga bin kalmar da ya zo bayan la ɗin nan na kore duk wani abu wadda ba abin da kake nufi ba. To la ilaha, la ahada, an gane? Babu wani abin bauta wadda ya cancanci a bauta masa. In ka ce ba abin bauta ka kore, to dama ai annafi wal isbat, wannan shine mafi girman al'amarin. Ka kore sai ka tabbatar. Amma in ka tabbatar baka kore ba, ko ka kore baka tabbatar ba, to har yanzu kana ruwa. Amma in ka ce babu wani abin bauta kai shiru, akwai mana, amma wanda ya cancanci a bauta masa illa huwa, ai huwa Allahul mazkuru qabla la ilaha ko Allah, sai iya shi Allah nan. Ad-damir ya'udu ila Allah. Huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Tabbas tilas Allah madaukakin sarki zai tattara ku gaba ɗayan ku ila yawmil qiyamati, wato ranan alqiyama. An kira ranan alqiyama ne da suna alqiyamatu da qiyam saboda yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Ranan da za a tashi ne, tashiwa za a yi daga cikin kaburbura. Kowa zai tashi. Yawma yakhrujuna ko yawma yukhrajuna min al yakhrujuna min al ajdath sira'an ka'annahum yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. To shikenan Allah zai tada kowa da kowa. Farkon wanda za a tada shi shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace ni ne farkon wanda za a daga. Yace ga Annabi Adamu ido da ido, shi ya riga ni mutuwa, amma ni za a fara dagawa. Wannan falala ce tashi ta musamman. Hadisi ya tabbata daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa a ranan alkiyama za a tada mutane baki ɗaya tumbur zigidir loɓa, ba riga, ba tufafi, ba takalmi, ko kaciya ba wadda aka mishi. Ko ka zo duniya an ga alama an shaka, to can kan ba magana. Kowa haka zai tashi tumbur ana gudu kawai. Buɗan bakin na Aisha tace, ya Rasulullah, haka mutane za su dinga kallon ƴan uwansu tsirara? Ya ce ai al'amarin ya wuce yadda kike zato ya ki Aisha. Baka ma gane waye namiji waye mace a gefenka ba, baka ma fahimci ma Ina ma kai babu ma wannan lissafin, kama gane wannan da gashi a kansa ko babu, balantana ka tsaya kallo, babu wannan. Haka za a tashi kowa yana gudu, kuma haƙiƙanin gudu ba wajen zuwa. Malam, ko daga Dungulbi aka ce ka zo nan tumbur zigidir ba kowa, wallahi an haɗa ka da aiki iya gudun, iya gudun. To za a yi gudu ne, ka kalla tazara, kuma kowa sai an haɗu a waje ɗaya. Allah ka sa mu tafi a sa'a.
Amin.
To tabbas za a yi. La yajma'annakum, ku ji yadda Allah ya yi rantsuwa. La lamul qasami ce, wallahi sai Allah ya tada ku duka zuwa ga ranar alkiyama. Kuma la raiba fi, Allah ya ƙara tabbatar mana da cewa babu fa shakka akan cewa akwai alkiyaman nan kuma za a tada ku. La raiba fihi, ba shakka akan haka, babu wani kokonto, ba shakka, ba tunanin anya ba zan iya kaucewa ka, a'a. Wallahu akbar. Daga cikin daɗin da mumini zai ji ana ta wannan bayani, sai ka ji Allah ya ce al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqina. Iya masu tsoron Allah su ne wadda ya firru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, kai kowa da kowa ka gan shi zaka gudu. Amma wallahi in kuka ji tsoron Allah, kuka haɗu akan tsoron Allah, kana ji kana gani wani dai gudu zaka jawo shi, ya zo mu ji ga inuwa, ku shiga inuwan al'arshi. Ya Allah ka samu a cikin wannan inuwa.
Amin.
A ranar alkiyama Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatuhum wama alatnahum min amalihim min shay'in. Wallahi da kai da matarka da 'ya'yanka, family guda, idan kuka ji tsoron Allah kuka yi imani, ana wannan firgicin wallahi zaka kamo su duka family nan yadda aka ganku in za ku yi tafiya Kano, za ku shiga mota guda, haka za ku tafi a tare zuwa farfajiya ta inuwan al'arshi. Ya Allah ka sa muna cikin su. Ina amfanin rayuwar duniyar da za a tashi abokan gaba a filin alkiyama? Ba mujamala, ba wani ƙarya. Kawai in ka san alaƙarka da mutum ba alaƙa ba ce da za ta kai ka gidan aljanna, to ka sani fa za ta iya kai ka wuta. To ka yi ƙoƙari ka yi taka tsantsan, ka ja jiki ko ka jawo shi zai yi. Wa man asdaqu minallahi haditha, wai kan tambaya ake, wane ne yafi Allah gaskiyan zance? In za ka gaskata wani a duniya, to bai kamata ka gaskata wani. Ina na san cewa duk wanda za ka gaskata shi galiban kana gaskata shi ne saboda yana tsoron Allah. To mai tsoron Allah in an gaskata shi, shi Allah fa ai shi yafi cancanta a gaskata shi. To babu wanda yafi Allah gaskiyan zance. Man asdaqu minallahi haditha. A iya wannan aya za ka gano cewa fa ashe duk wannan hargido da muke yi, wata ran za mu mutu. Walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha. Dolen dole wata ran wata rana yadda kake ganin an tafi da wani, an tafi da wani. Waje mun yanko da la'asar za mu tafi masallaci, muna yankawa na ga motan gawa ta yanka da wani, ko wanka ba mishi ba. Nace shi ba mu fa mun yanka zuwa sallah, shi kuma an yanka zuwa sallan shi ne. Shi kenan babu wani labari. Yanzu haka maganar da muke ana jimamin mutuwansa. To kai ma wata ran in ka samu galihu ai jimami. Wani ma ba labari, ana zaton ya mutu ne bai mutu ba ne, ana shikenan har a manta. Kaga ba a mishi addu'a, sai dai a ce Allah ya sa a same shi, Allah ya tsananta rabo. Me ko a mishi yana cikin halin da ke bukatan gafara, to ya bata. To suna nan ba wanda ya san ta'addadatil asbab wal maut wahid. Hanyoyin mutuwan da yawa, kuma dunnan na rantse da Allah ba wanda ya san ya za a iya mutu. Ga mu a raye, amma yadda za a yi ka mutu ba wanda ya sani. To kaga tunda tabbas aka cewa annabi innaka mayyitun wa innahum mayyituna, to ba wanda zai tsira. Ya jama'a, ya kuke tsammani, ya muke tunani, ya kuke hasashe radda ka kalli ƙasa kaga gagawa mahaifiyarka ko mahaifinka, ya kake ji a ranka? Wallahi rana ce mai girma. Mu ƙyale wannan. Duk yadda kake son su ba bai kai yadda kake son Annabi Muhammad ba. To soyayyanka ga Annabi Muhammad bai kai yadda Sayyidina Umar yake ce son Annabi Muhammad ba. Da ya ce wallahi la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in, ya ce hatta min nafsi. Amma haka yana ji yana gani ga annabin nan ya tafi.
Wahayi ya yanke. Mun yi rikici tsakanin da mata na, wahayi ya yanke, ko ya yanke zuwa ga annabi rahama wadda shine maji daɗin Allah, za a sa shi a cikin ƙasa da muke tinƙaho, muke fama da ita, muke ta rikici a kanta. To yau ga annabin rahaman a cikin ƙasan. Ina ga kaman inda na iya sunkuyawa na kalli gawan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka je kan kabarinsa aka ce maka yana fa cikin ƙasa, to bai kamata ko da gigin wasa an ce maka ya rasu a ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal a ce an same kana murna a wannan rana ba. Murna da mutuwan annabi? Annabi ya mutu, ka zo kana ele a gari kana cewa kai kana farin ciki da mutuwar annabi kenan. Haƙiƙanin gaskiya, mu faɗa wa kanmu gaskiya, in ka zo ba za a kuma ƙara min wani abu daga zunubi ba, illa iyaka ma in na sha kiɗa kai a ƙara maka zunubi. Ina baka shawari, a ranar in kana da wani abin da za ka fiye yi, ka fiye mishi salati. Abin da ya fi buƙata kenan, salatin kuma a cikin nutsuwa. In ka ambace shi, ka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala a cikin dandazon al'umma a nutse, Allah zai ambace ka. Akwai abin da ya fi alƙur'ani? Ka karanta alƙur'ani, abin kai zai amfana. Man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara, ga hanyoyi mafi sauƙi. Amma wani murna da farin ciki ko dafa abinci aka yi na musamman saboda wannan lokacin, wallahi tallahi ka kwabar. Ya tabbata an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma kalandan da muke amfani da shi kalanda ne na hijiran annabi, ba na aihuwan annabi ba. Saboda haka aihuwar ranar 12 ga watan Rabiul Awwal mun faɗa a Nabiyur Rahama, akwai shakka, akwai kokonto. Duk wanda ke addini, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nasi faman ittaqa shubuhat, wanda ya bar shubuha, inji annabi, ya tsorace ta, faqad istabra'a li dinihi, ya kuɓutar da addininsa, wa irdihi, da mutuncinsa. Wa man waqa'a fi shubuhati, to kaga shubuha kuma ka fada, to ka san ka fada, faqad waqa'a fil haram. Kenan ashe shubuha ka ganta kuma ka shiga haramun ne, inji wa?
Annabi Muhammad.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya kira yawmul qiyama. Wannan tambaya, la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi, kenan da mu mutu ko? To shin abin da ya kamata mu tambaya shine, shin za mu mutu? A wannan mun samu yaƙini. Me ya kamata mu tambaya? Menene kuma bayan mun mutu? Hal ila aljannati am ila nari? Allah ya kare mu.
Amin.
Hal ila rahmati am ila al'azabi? Ba wanda ke da yaƙini. Wani abin ka manta sai ka je sai a buɗe maka a nuna maka. Wanda ya yi nasara sai Allah ya ce ka gani? Ka ce na gani ya Allah. Ɗaiɗai ku. Sai Allah ya ce to wuce, na gafarta maka. Wannan ba su da yawa saboda an iyakance su. Amma mu sani cewa kullum ka yi burin kasancewa tare da su Ukasha bin Mihsan. Annabi sallama ya saki ya ce 70,000 ko 70,000, sai ce sau 70,000, sau 70,000, sau ba iyaka. Wallahi tallahi ba komai a wajen Allah don ya ɗauke ka ya saka a aljannansa. Dama don kai yayi ta. Kuma duk cikinmu na ran muku rantsuwa da Allah, ranar alkiyama sai an kama hannun Allah ma an nuna mishi gidan shi a wuta, ya gani, ya ga yadda ke har gitsa tukunna a ja shi a ce to da ka saba wa Allah da nan da ka zauna, sai a kai shi gidan aljanna. Duk duniya duk wanda ka gan shi a aljanna wallahi sai an nuna mishi wajen zaman shi a wuta. Duk wanda ka gan shi a wuta sai an nuna mishi gidan sa a aljanna. Law ahsana. Ya Allah ka samu yan aljanna ne. Da so samu da in muka zo karatu kawai mu karanta baki mu fassara, amma ba za mu samu tadabburi ba. Iya abin da ake fata shine daga yau in ka zo kana karanta Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi, wannan bayanin da muka yi dinga zuwa maka. Wala Allah in ka zo in aka karanta ba za ka ce mm ba, wala Allah ba za ka faɗa ba. Da ka ji wani an karanta ayan bai san abin da aka karanta ba ko kuma bai gane azaban ba ne.
Fama lakum fil munafiqina fi'atayn. An samu saɓani wajen saukan wannan aya. Fama lakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabu. Allahu akbar. Allah madaukakin sarki yake cewa menene kuma lamarin ku ya ku mu'minai, gashi nan kun samu saɓani kan al'amarin munafikai har kun kasu kashi biyu. Menene sabanin? Wasu suka ce a ranar yaƙin Uhudu wasu daga cikin munafikai mun san ba su fita ba, ba su je ba. Sai sahabbai suka samu saɓani bayan an dawo gida suka gamu da su. Kun san su ne suke cewa laukanu indana ma matu wa ma qutilu. To ga sunan ga muminai. Sai wasu suka ce kai, kaga waɗannan da suka ƙi zuwa yaƙin Uhudu, ai alaman cewa ba mutanen kirki ba ne. Tunda an zo fita filin daga suka ce a'a. Wasu suka ce to ai tunda sun furta kalmar shahada, ka manta abin da ya faru da Usama ne? Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya hau kansa. Wani ne fa, hadisin Miqdad yana cikin Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim. Ya zo sai ya yanka musulmi, ya kashe musulmi. Sai ka zo da kashe sai ce la ilaha illallah. Bari ku gane wani darasi da muke da matsalarsa a wannan zamanin. Sai ya kashe wani musulmi, sai ka zo kai ma za ka kashe shi. Kai ka ga musulmi sahabi ya kashe. In ka zo da kashe sai ce la ilaha illallah. Haka ya kashe mutane. Kawai Usama da ya zo tun yaushe kawai malam.
La ilaha illallah ya wuce da shi.
Wata riwaya ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa qaitu kafiran faqatatalna fa daraba yadi bis sayfi faqata'aha thumma laza minni bi shajarin fa qala aslamtu lillahi aqtuluhu qala la taqtuluhu. Yace ya Rasulullah, na zo ne sai na gan shi gashi nan ya kashe wannan, in na zo ran kashe sai ce na musulunta. Yace shin ya kamata in kashe shi? Kai kaje ba bai yanke hukunci ba sai da ya zo ya samu Annabi. Yace kar ka kashe shi. Ya sake cewa ya Rasulullah, yana fa faɗa ne saboda kar in kashe shi. In kashe shi? Yace kai kar ka kashe shi. Ya ce la ilaha illallah, kar ka kashe shi. Ƙarshe ya ce ya Rasulullah, in kashe shi? Ya ce in ka kashe shi to zai zamto fa innahu bi manzilatika qabla an taqtulahu, zai kasance a wajenka inda daidai kake matsayinka kafin ka kashe shi, kai kuma za ka kasance a wajensa kafin ya kashe ka, kafin ka kashe shi. Wato qabla an, kafin ya faɗi kalman da ya faɗan nan, da ka kenan da ka dawo kafiri, shi kuma ka kashe shi musulmi. Usama ya ce da na yi wannan aika aika don ba aiki ba ne, na zo na samu Annabi sallama da ya fara mun magana, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Ya dinga mai da ya ce mishi Usama da kansa, ku duba sahabi ne, ya ce wallahi hatta tamannaitu anni lam akun aslamtu qabla dhalika al-yawm. Ya ce wallahi sai da na yi buri ina ma da sai bayan yau na musulunta, da ma ba musulunta ba sai bayan abin nan da ya faru, saboda kalaman da ya ji daga bakin Annabi. To mu fa faɗa wa jini na wuce sunan wani barna sai zo yana neman fatawa. Mutum ba zai yi bincike ba abin da Allah ya ce, abin da Allah ya ce fa'arifu ne qabla an ta'buduni. To amma mu kan ina ruwan mu? Ya Allah ka gyara mu. Allah ka gyara mu. Mu dai roƙon da muke, Allah ka gyara mu. Fama lakum fil munafiqina fi'ataini. To kaga an samu saɓani, wasu suna ganin munafikan nan musulmai ne, wasu suna ganin munafikan nan kafirai ne. To tunda an samu saɓani, wasu suka ce to ya za mu yi? Ya za mu yi? Wasu suka ce ai wasu mutane ne da wato wannan aya sabanin da aka samu wajen saukanta kenan. Wasu suka ce a wasu mutane ta sauka ne game da wasu mutane waɗanda su ɗin mutanen ba yaƙi aka fita ba, a sun zo ne sun yaƙi musulmai a lokacin yaƙi, sai da aka dawo kasuwa sai muka gansu kuma a cikin musulmai. Musulmi ne shi a cikin ɓangaren musulmai, shi musulmi ne, gashi kuma ya yaƙi musulmi. Haka dai munafiki dai shine allazi la wajha lahu, ka gagara gane masa. To shine Allah yake tambaya fa malakum ya ku mu'minai, yaya Abin yake ne fil munafiqina fi'atayn, gashi kun zamto bangarori biyu game da al'amarin munafikai, wasu suna ganin mutanen kirki ne, wasu kuma suna ganin mutanen banza ne. Wallahu arkasahum bima kasabu. Allah kuma ya riga, wato Allah ya gama da su, Allah ya mai da su zuwa ga kafircin su bisa ga abin da suka aikata. Bima kasabu ai bi a'malihim kenan, bima amilu, bisa ga aikin su. To kenan Allah ya yanke hanzari ko bai yanke ba? Munafiki musulmi ne? Ainihi fa shine izharul islam wa idmarul kufr. A zuciyan kafirci ne, a bayyane musulunci ne. Wanne ne na ainihi? Kun gane dalilin da yasa ake kiran aqida da suna aqida? Wani zai ka zo ka ji shi wai yana cewa wai Kwankwasiya amana. Kai ka ji gaɓo. Wai aqida, wai kaza aqida. A'a, mun ana magana fa aqida abu ne wanda babu yadda za a yi karbu da shi ko da aka shi ka. To duk rintsi kar ka yadda a same ka da wani shiriri ta duniya ka ce aqida. Aqida ɗaya ce, aqida ta musulunci da tauhidi ita ce kawai aqida. Abun aqida fa kullalliyar abu a cikin zuciyar da ko a kashe ka ko a barka, wallahi yana nan da kai. Fama lakum fil munafiqina. Haka akwai yan Kwankwasiya amana, Zainabiya amana, wai ƙaurasiya amana, wane ne fantamiya amana. Saboda ka yanzu sai wasu yanki da mu. Wallahu arkasahum bima kasabu aturiduna an tahadu man adalla Allah. Allah ya ce wai shin so kuke ku shiryar da waɗanda suke Allah ya batar da su? Ay man yudlillahu ma lahu min had wa man yahdillahu ma lahu min mudil. Allah ya batar da mutum ka ce kai kana da yadda da kai ka shiryar da shi? Ah, wannan tambaya ne kai ma ka san ba zai taɓa yiwuwa ka shiryar da wanda Allah ya batar da shi ba. Wa man yudlilillahu, duk wanda Allah ya batar da shi, falan tajida lahu sabila, wala ba za ka taɓa sama mishi hanya zuwa ga gaskiya ba, wato hanya zuwa ga daidai, hanya madaidaiciya ba za ka taɓa sama mishi ba. Waddu law takfuruna, su fa kafiran nan da munafikan nan fata suke yi, waddu yan waddu waddu. To wannan waddu attamanni ne, wato buri suke yi, law takfuruna, kai ina ma da za mu kafirce, ai da za ku kafirce, kama kafaru, kamar yadda su ma suka kafirce. Su burin su kenan. Duk wani kafiri Allah ya faɗa, waddal ladina kafaru law taghfuluna waddu law tudhinu fayudhinuna. Ko to wannan waddu waddu ɗin nan, law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a, sai ku zamto daidai. Na rantse muku da Allah muna da wannan mummunan aƙida a cikin zuciyarmu. In na leƙo na ga gida an ɗauke wuta, sai na leƙo na ga gidan aramawa ba da hinji wani sanyi. Amma in na leƙa na ga iyani ne, to hinji wani kunci na musamman. Ya gaji kwanan ma ya gagara. Amma duk anguwa ko duk gari ba wuta, yawwa mu duk muna da wannan matsalar. In aka ce wuta ya ɓaci, in na gari ne duka suka ce ai albalwatu idza ammat khaffat, ai fitina an dai ta mai ko ina, ko gobara aka yi in ya shafi gida ɗaya to ya fi ji a jikin shi. Amma ka ce gidaje takwas, shi ya gaji shi ya zo kana mishi ya abin hakurin abin da ya faru, ai har na manta. To wannan ba kai ɗaya ba ne, amma in kai ɗaya ne sai ga kaman kai aka tsana. To wallahi kafiri shi babban burinsa ya ga cewa shi dan wuta ne, to ba ya so ya tafi shi kadai. Sai sa duk mutumin banza ya fi tasiri akan mutumin kirki. Da aka zo kai abokin mutumin banza ne, kai kuma mutumin kirki ne, maimakon ka jawo shi, adadin waɗanda suka jawo mutanen kirki zuwa ga aikin banza sun fi adadin waɗanda suka jawo mutanen banza zuwa ga aikin kirki. Saboda haka ka yi taka tsantsan. Yasa magabata ba akwai wanda suka ce ma ka zauna ga kayan ga ɗan bid'a ma bai halatta ba. Saboda albid'atu ahabbu ila shaytani min al-ma'siyah. Ita bid'a wallahi duk mai yin ta ta fi tsanani, ta fi son soyuwa a zuciyar shaidan sama da sabon Allah. In da ka je ka yi zina, shaidan ko a jikin shi, ka yi sata ko a jikin shi, amma ka je ka yi bid'a saboda me? Saboda ita ma'asiya kana yi ka san laifi kake yi, kuma za ka nemi Allah ya gafarta maka saboda ka gane laifi. Amma ita bid'a kana ma yi kana ganin wanda ba yi ma batacce ne ɗaya, kana yi kana ganin kai lada kake samu. Saboda haka yau aka ce maka yawo daga jerin wando aikin lada ne, to na rantse maka da Allah in kaga fa yau ma ni ma nan fara sana'a, saboda na san za a yi ciniki. Lissafi shine iya magana ta bid'a.
In ka ji an ce biɗa, ka ƙyale ta, dalala ce. To kafirai suna buri law takfuruna, ina ma da za ku kafirce kamar kafaru fa takununa sawa'a. Sai Allah ya ba da shawari, in ka dama ka ɗauka.
Na'am.
Fala tattakhidhu minhum awliya'a. Duk wani kafiri ko munafiki, kar ku yadda ku riƙe su a matsayin masoya. Kar ka riƙe shi kai ka ji kana son shi. Wannan aya ta shafi 'yan Real Madrid masu son Ronaldo, ta shafi 'yan Barcelona masu son Messi, ta shafi 'yan Manchester masu son abubuwan nan, ni ban san sunayensu ba. To duka ta shafe su, waɗannan masu son manya-manyan kafirai. Ai yana sadaka, ai yana taimako, ƙaryan banza. Ya taimaki kanshi mana musulunta.
Gaskiya ne.
Ai mafi girman taimako shine taimakon kai. Saboda haka da mai son kafiri, ka ji kai a ranka kawai in ba Tony Blair ba kawai sai kafan katako. Ka ji kai kawai kana ainihin so kake wa suna Abu Jahal, sai kuma ka dawo Jahal ɗin. To kaga Allah ya ce fala tattakhidhu minhum, daga cikin su kar ku riki wasu a matsayin auliya, masoya, hatta yuhajiru fi sabilillahi, har sai sun hijira don Allah, ta hanyar Allah. Wannan hijira kashi uku ne. Akwai hijira da aka yi na farkon musulunci. Wannan mun san hijiran, ai hijiran Annabi Muhammad sallama daga Makka ko daga Makka zuwa Madina ko daga Makka zuwa Habasha, mun san wannan hijira. Da shi muke ƙirga kalandan mu. Ka san yawanci an zo lissafi fa nasu man sake su ne calculus. Da ga mutane suna yawan saba lamba. Karbi misali, ana cewa aihuwan Annabi Isa nawa ga wata? 1 ga wata. Kuma wai ranar Kirsimeti 25 ga wata. To a kara maka gwari, ƙarshen gwari ma. A in ka ce ranar suna shine lissafin, to a ce sunan Annabi Isa mana.
Gaskiya ne.
Amma an ce aihuwan shi, kuma ranar aihuwan yana kamawa 25 ga watan Disamba. 25 ga watan Disamba kuma mun je ƙarshen kalanda ne mu. Ba lissafin farko ake yi ba. An samu wata 11 da sati 3 da ƙari. To Allah ya gafarta mana. Ka san dai wanda Allah ya batar da shi ba mai shiryar da shi. Wa hijratul mu'minina, sannan akwai hijira ta mu'minai wadda ita ce fita daga nan garin zuwa can garin don neman lada. Akwai hijira ta uku, shine mafi girma, hijiran abin da Allah ya haramta. Wal muhajiru man hajara ma nahallahu an, ka nisanci abin da Allah ya hana ka, shine hijira mafi girma. To in ba su yi wannan hijiran ba, fala tattakhizu minhum awliya. Fa in tawallaw, idan suka juya baya ga tauhidi da hijira, Allah ya ce fa khuzuhum, malam ya kaji, fa khuzuhum, ku ciccibe su. Wa qatuluhum, wato cicciban nan kuma da su din sun dawo asara ko usara, kayan ku riƙe su a matsayin waɗanda kuka kama su fursunoni, shine khuzuhum. Wa qatuluhum, ko ku yaƙe su, haythu wajadtumuhum, a duk inda kuka same su, a gida ko a harami. A nan kan za mu zo mu ji akwai annasikh wal mansukh. Allah ya ce wala tattakhizu minhum waliyan wala nasira, kada ku yadda ku riƙi wani kafiri ko munafiki a matsayin masoyi. Kafiri kai tsammanin zai taimake ka, a taimako kala biyu ne. Taimako zuwa ga hanyar Allah shi ake magana a nan. Taimako a nan duniya, za ka samu wani kafirin ya maka wani taimakon da wallahi wani musulmin bai maka ba. Yana akwai misalai birjik. Kaga kasuwanci ma alaƙanka sai ka yi zaton kawai. Sai sa wani daga cikin marubuta ya ce na zo Afirka sai na ga tsantsan musulmai amma ban ga musulunci ba. Ya ce bai ga musulunci ba, amma ya je Europe ya ce na ga tsantsan musulunci amma ban ga musulmai ba. To can akwai musulunci. Dan imatsatul adha ani tariqi, yau ka ga bola a unguwanku ka wuce, wannan ma ya zo ya wuce, kai ma kaga in an jefa kai ma ka ƙara jefawa, wannan ba musulunci ba ne. To su in ka je daga hatta sharan gari pepes, wannan akwai musulunci kenan. Kaga wannan yana son dan uwan shi kaman uwa ɗaya uba ɗaya, har ka gagara gane ɗan yayan shi ne ko ƙanin shi. Mu kuma in muka zo kana gani ma da ga wannan mu je kawai karatu. Wala tattakhizu minhum waliyan wala nasira, wai ba a burin ma a ga kaci nasara. Wani yana mamaki ma yaya kake tsallake matsaloli, ga wato matsalolin da ke makalkala maka. To wallahi mu gyara wannan, duka ba musulunci ba ne. Allah ya hana mu mu riƙe su. Wannan da aka ce fa khuzuhum, sai na tuna da as-salafi na namu na Nijar. Wata ran ya shigo daji, da ya shigo daji yana Wani su duka.
Kai.
Da ya shigo daji yana Ya fa shigo na musamman kawai sai ya gamu da ni, na riga da asuba fa ya zo irin shida haka. Sai ya gamu da ni, ni ai na ma yi rabin shirbu. Na jima ina ta shan handout, ina ta sha, ina ta sha. Da ya gamu da ni sai ya ce, "A Hanafi, akhazaka Allah." Wai Allah ya kama ni ne, wai akhazaka Allah. Wai Allah ya kama ka. To ga inda kai shine mai wannan larabcin, shi ba ruwan shi. Ba ruwan shi wallahi in ya buga maka wani larabcin. Haza Ibnu Aswad al-Badani, wannan dan bakin ciki ne. Larabcin shi Larabawa ma sai sun nemi agaji. To kaga in da ka yi larabci ko ka buga, kar ka tsorata. Yawwa. Za mu tashi insha Allah ta'ala. Mun ba da assignment ko? Mun ba da assignment. Eh, muka ce. Eh, ga ai baka zo ba. Daga can wani ya fanshe ku. Nan ma wani ya fanshe ku. Ina so wani ya tashi ya yi bayanin kansa. Tsantsa ba? Kash. An yanke assignment ɗin. An yanke, an yanke, an yanke. Ai ga walitun akan allo.
Ƙwarai kuwa.
Na'am. Menene?
Na gaba. Babu na gaba. Ai komai ya cika.
To bismillah, yi mana naka.
Ai komai ya cika. Wulitu fi madinati Bauchi. An haife ni a
A'a, wuce kawai.
Wa tara'ara'tu fi madinatu Gombe. Sai askunu fi haratu.
To, harati in.
Na haratu Jafar.
An gama. Ai dama wannan ne kawai. Shine kowa ya rubuta nashi na kansa kuma ya riƙe, zai iya bayanin kansa da kansa. To mu je karatu. Mufradatun asasiyya, su waye Allah ya kaddara ba su da shi? Kai da makwabcinka. Na'am, kitabun al'adawat al-madrasiyya. Yanzu muna tare da al'adawatul madrasiyya, kayan aikin cikin makaranta. Misali, in an ce al'adawat, ana ji? Al'adawat na abu. Na'am. Idan aka ce al'adawat, jam'i ne na adat, to al'adawat. Kaga wannan alif da lam ɗin da aka makala mishi. Mun san sunan gida da Larabci? Me gida? Baitun ko? To ka sa baitun. In ka ce al'adawat, kana so ka makala shi, ka ce kayan amfanin cikin gida. To da Larabci yadda za ka yi, yadda wannan ke da al, sai ka ce al. An gani? Sannan al'adawat sai ka ce albaitiyya. An gani? Al'adawatul baitiyya. Idan na ce almanzilu shine gida da Larabci. In na zo al'adawat, me na ce? Al'adawatul manziliyya. Idan kayan amfanin stadium ne, mun san sunan stadium ai, mal'abu. To in na ce kayan materials da tools na stadium, me zan ce? Al'adawatul mal'abiyya. Ana tafiya. Idan misali na masallaci ne ba, me zan ce? Al'adawatul masjidiyya. Mu kula, in ka zo ka sa al ɗin nan, kar ka ce adawatul manziliyya. In dai ka ce al ɗin nan, sai dai ka ce adawatul baiti, adawatul manzili, adawatul mal'ab. Kada ka ce al adawat. In ka sa al kuma, wannan ma dole ka sa shi al, sannan ka ƙara ya. An gane? Yanzu misali, alwajibat. Alwajibat. Almanziliya. Assignments daban-daban da yawa. Zan ce alwajibat almanziliya. An gane? Abinci kala-kala na safe. Al'at'imatu sabahiyya. Ya fito? Ya fito? Akwai aiki. Muna ce na'am. Bari mu gama asusun mu na kalmomi. A nan in Allah ya yarda, kafin mu gama Arabiyyan nan, sai na sa wasu daga cikin bayin Allah sun tashi sun buga mana huɗuba.
In ga masallacinku na ayyuhan nas ne ko kuma na ayyuhan nas. Kaza akwai wanda kana tafiya da tare da karatun tare da gyangyaɗin wani. Ayyuhan nas. Akwai kuma ayyuhan nas. Yawwa, za mu ji wanda zai yi huɗuba muhazzaza. Za mu ji wanda zai yi huɗuba munawwama. To lissafin idan ka ce za ka yi, za mu yi huɗuba a nan insha Allah. Za mu yi wasiƙa, za mu koyi yadda ake rubuta wasiƙa zuwa ga masoyiyarka ce, matarka ce, a budurwarka ce, menene duka, mahaifinka ne, makarantanku ne, da Larabci. Za mu yi, muna tara kalmomi ne yanzu. Bayan nan za mu ga, ina so mu samu saƙafa ne. Misali na baka waƙe da Larabci, to ya zan yi in fahimci wannan waƙan ne? Akwai yadda ake a yanka, a feɗe, a tattauna. Sannan in aka baka duk abin da aka baka a duniya, kana da abun faɗa in dai da Larabci ne. Ka san Larabci falyaqul khairan ne aw liyatakallam. Ba kai ina ai in dai magana da Larabci ne kawai, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyatakallam ne. Kai shiru a haba ina a baka takarda a karɓa haka ina arama me bambanci tsakanin makaho da mara gani? Yawwa, to da Larabci babu maganan kai, sai ka ce makaho wannan mimun a babi na harafi, wannan makaho, wannan mara gani. Ka bambanta. To da Larabci dirnin tsi aka ba kalma, kai shiru ka mutu, ka rasu, rahimakallahu. In aka baka dole ka samu abin faɗa, dole ka samu abin faɗa. An gane? To za mu yi huɗu ba, za mu yi risala, za mu yi maƙala, za mu yi debate insha Allah ta'ala, in Allah yadda, da Larabci kuma. Yawwa, Allah ya gafarta mana. Al'adawatul manzili madarasiyya, wannan kayan amfani amma na cikin makaranta. Yanzu kenan idan da mu fara magana za mu iya cewa misali, lamma staiqaztu minan nawmi sallaitu subha wa dhahabtu ila al-madrasa wa fi madrasati kaza da kaza da kaza da kaza. An ka fara sai an ce hasbuka hasbuka hasbuka. Jayyid. Kitabun, me muka ce? Idan muka buga mishi alif da lamun, ya za mu karanta shi?
Alkitabu.
Yawwa, biduni tanwin. Karka ce alkitabun. An gane? To ka makala wa kanka, ka ce littafi na.
Kitabi.
Kaga kenan in ka ce, in ka zo makala wa kanka, don Allah kar ka zo makala wa kanka wani abu a duniya, ko da ka makala wa wani ka sa mishi alif da lamun. Alif da lamun yana gaba da duk abin da zai zo ta gaba. Shi duk abin da zai zo ta gaba yana gaba da shi. In dai aka ce misali waladun, waladi, to kar ka ce alwaladi, bullet, bomb, nuclear. Waladun, me za mu ce ina wani?
Waladi.
Kitabun.
Kitabi.
Kitabun.
Kitabi.
To yanzu ina da ka, ki, ku, ka, ki, kuma. Misali mu tsaya nan. Ka, ki, kuma, kum. Ku dan faɗa. Ka,
ki.
Makala mishi ka.
Kitabaka.
Yawwa, kaga kitabu ka. Mene?
Kitabuka.
Makala mata.
Kitabuki.
Makala, to kitabuki ko? Ka, ki. Makala musu su biyu.
Kitabukuma.
Na'am.
Kitabukuma.
Makala muku duka.
Kitabukum.
Kum. Mene?
Kitabukum.
Inna ya zo fa me ce?
Kitabuna.
Mene?
Kitabuna.
To kitabun. Ka ce min, ka san kitab, da ka iya cewa wannan littafi ne da Larabci? Ka ce wannan littafi ne. Ka ce wannan littafi na ne.
Hadha kitabi.
Ka ce wannan littafin ka ne.
Hadha kitabuka.
Na'am, na'am.
Hadha kitabuka.
Mene?
Hadha kitabuka.
To ka ce shin wannan littafin ka ne, amma da hal. Na'am, wannan littafi na ne.
Na'am, hadha kitabi.
Muje? Kitabun in Allah ya da amince gwargwala shi. To muje. Daftarun, me daftarun? Amma na rubutu. Exercise book. Jayyid. Qalamun. To qalamu rasasin. Yawwa. Rasas an ce nasu injiniya ne. Li'annahum hum allazina yurassisuna, hum allazina yarsumuna. Fa naqul qalamu rasasin ko mu ce mirsamatun. Yawwa. Mimhatun, an san mimhatun?
Cleaner, ba duster ba, cleaner. Mu je mibratun. Me mibratun? Shafina, abin feƙe pencil ɗin nan wanda ake sa shi a mummurza pencil. Yawa. Misaratun. Me misaratun? Misaratun. Haqibatun. Ta yanzu ku ce min a cikin jakata, ai mun yi huruful jarri ko? To ku ce a cikin jakata. Ban ji ba. To jero mun tun daga na ɗaya har zuwa na bakwai. Fi haƙibati, kawai iya ambaton su zaka yi. Fi haƙibati kitabun. Mene? Wa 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 ba wani ɓata lokaci, in ka san sunan shi da Larabci kawai ka ce fi baiti zaujatun. Kayo na sai Allah ta kawai fi haƙibati qalansuwatun. Wani ya ce wa sirwalun, nace ya dawo. Wai fi haƙibati sirwalun kuma an ya san me sirwalun. Kitabun wa daftarun wa qalamun wa duk abin da kai ji a cikin al'adawatul madarasiyya sai ka faɗe su. Yanzu an dawo makaranta, kaga har da haƙibatun din ma fil madarasa kenan. Ce fi madarasati, sai ka fara zubo su. An gane? In misali, azhabu ila al madarasa wali kitabun wa daftarun wa qalamun wa qalamu rasasi. Azhabu ila al madarasa wa ma indi qalamun wa daftarun wa kitabun. Misali, ma'in bani da. Wai suna cewa yau man la qalama lahu la aqala lahu. Yanzu da anan sai mu cire su waye. Wai duk wanda bai da alƙalami, a ba zan ƙarasa ba. Saburatun. To kaga nan kana cewa haqibatun, in ka ce fi haqibati saburatun, ba san saburatun ba. Me saburatun? Yawwa, allo. To sai na ce saburatun mace ce ko? Ina so in ce white mace da Larabci me zan ce? Bayda'u. To ku ce min white board. Saburatun bayda. Kullun da Larabci zaka ga yana akasa Turanci. An ce white, an ce board. To in ka zo fassarawa kar ka ce bayda'u sabura. A'a, me zaka ce? Saburatun bayda'u. Mu je karatu? Jayyid. Assalamu alaikum wa rahmatullah ya jama'atul khair.
وعليكم السلام ورحمة الله.
لله الحمد، اليوم أتيتكم بهذه الأشياء معرضة للبيع. Na zo muku da waɗannan ababe na siyarwa. Na san ka gane da kai nake ko? Daftarun wa kitabun wa saburatun bayda wa na yake nisan tarar. Kai, ga bai gibi gifted. Ya san zai wannan yake zuwa gifted. Allah sarki, kun ga ba mu sani ba. Subhanallah. Ya Allah, Allah ya bashi lafiya. Allah ya saka fara ce. Dukkan waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Jayyid. Mimhatun, mibratun, mistaratun, haqibatun, saburatun. To kun ji ainihin sunan alli da Larabci. Tabshuratun.
Tabshur.
Kaga wannan chalk da kake cewa tabashirun, to jam'i ne. Da yawa ne. Amma sai ka je kawo mun alli, sai kawo ɗaya. Kaga tabshuratun shine guda ɗaya ko? Jayyid. Qalamu saburatin shine wannan. Waraqatun, sai kurrasatun. An san kurrasa? Eh? Kaji kut. Kurrasa. Kurrasa. Jota bayan Allah. Ga miqassun, an san miqas? Almakashi wannan normal. Kursiyun, tawilatun. Na'am? O ghira'un, wannan tebur ne. Kursiyun, tawilatun, Sai faslun dirasiyun, maktabun, maktabatun. In an ce maktabun, office ne, maktabatun kuma library ne. Waɗannan guda 20 ɗin, don Allah ku ɗan karanto min su mu ji da sauri, lokacin ya ƙare.
قلم، قلم رصاص، ممحاة، مقراة، مسطرة، حقيبة، سبورة، طبشورة، قلم السبورة، ورقة، كرسي.
Mu je. Miqassun.
مقص.
Ghira'un, kursiyun, tawilatun, faslun dirasiyun, maktab. To ina so kowa ya rubuta da Larabci, ka ce ismi wani, wulidtu fi kaza, wa tara'ratu fi kaza, askunu fi kaza, azhabu ila madrasati kaza. Makalkalo ka buga, ya halatta wannan ƙaryan. Na duk na gaskata shi. Azhabu ila madrasati kaza, wa fi madrasati, sai ka zubo mana. Abinda nake so ka taimaki kanka ka yi shine ka kalla da kyau, ka san guda 20 ne, sai ka fara rubuta biyar wadda ka haddace, ko ba a jere ba, sai ka rufe. Kar ka rubuta su kana kallo. Sai ka sake ƙoƙarin haddace biyar, sai ka zuba su a littafi da ka. Sai ka ɗan wannan training ɗin zai taimake ka sosai. Wataran wannan rubutun da kake saƙo ne daga ƙwaƙwalwa yake isa hannu, yake isa takarda. Zai iya yiwuwa ya dawo maka in an tambaye ka, ya iya fitowa ta baki tunda ya fita ta hannu. Insha Allah ta'ala, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Karatun walillahi alhamdu mun kusa, mun kusa. In muka kammala, ina so don Allah duk wanda Allah ya kaddara, ai muna da halakat ma, halka halka da mu yi wannan debate din, amma risala kowa zai yi. Sannan duk wanda aka ba da aiki ya je yayi, to kan shi yayi. Wanda kuma ya ki zuwa yayi, ni dai na yi nawa. Muna roƙon Allah mai girma da buwaya ya sa mu dace. Na'am, sau ubayin ne. Allah madaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya. Allah madaukakin sarki ya sa mu ƴan aljanna ne. Allah ka sa mu fi Sibawaihi iya larabci. Allah ka sa mu fi Kisa'i iya larabci. Allah ka sa mu fi Abul Aswad Du'ali iya larabci. Kai Allah, har sayyidina Abubakar ma Allah ya sa mu fi shi iya larabci. Yawwa, amma annabi kan ƙaryan ku. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da
Amin shekara.